Hangen dala ba shiga birni ba.
Lokaci yayi da 'yan Kwankwasiya wani zai ji daɗi, wani kuma zai samu akasin haka.
A yi haƙuri, a tsaya cak, abu a hankula, abin zai zo cikin sauƙi.
Dole in ce Barau ɗan gidan Kwankwasa ne, Abba ɗan gidan Kwankwasa ne.
Kamar yadda tsarin Kwankwasiya yake, shine tsarin da ake ɗaukar ɗan takara a ɗauki nauyinsa, a yi mai hidima har a kai shi ga gaci.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu waro, Gazali Yakubu ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, kuma za mu fara da wani taro inda ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ACF ta ce matsalar tsaro da rashin aikin yi game da tsadar rayuwa da ake ciki ba zai taɓa zama maslaha ga Najeriya ba. Ƙungiyar ta cikin wata sanarwar ta bayan taro an jiyo jigo a cikin Alhaji na cewa ya zama wajibi masu ruwa da tsaki su gaggauta kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da suka addabi ƙasa, musamman yankin Arewa. Taro ne da ya haɗar da dattawa masu farin gashi a sashen abin da kaje zuwa ƙasa, wanda ƙungiyar ta buƙaci haɗin kan kowane ɓangare domin dai samun mafita. Kuma ta shafe tsawon wannan rana tana ganawa gemu da gemu domin dai lalubo bakin zaren abin da ke faruwa wanda ke neman jefa yankin na Arewa cikin rashin makoma. Batun da ke zuwa daidai lokacin da siyasar Kano ke ƙara ɗumi akan zaɓen fidda gwani a jam'iyyu daban-daban, mabukata takarar kujera ta ƙananan hukumomi da kuma waɗanda za su dafa musu. Wani hanzari ba gudu ba, a wannan rana an ji babbar kotun tarayya na bayar da sammace ga hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC da ta bayyana gabanta domin dalilai da ya sanya kuɗin tsayawa takara ya kai har naira miliyan 10 da kuma miliyan 5 ga mabukata kujerun shugaban ƙaramar hukuma da kuma kansila wanda zai taimaka masa. Kara ce da jam'iyyun APP da ADP da kuma SDP suka shigar suna kalubalantar hukumar zaɓen wajen tsawwala kuɗin wancan fam na tsayawa takara, wanda kotun ta ce KANSIEC ta bayyana gabanta nan da kwanaki 30. To amma gabanin jin yadda za ta kaya, tuni zauren kujerar ke nuna buƙatar sa a fili, wanda tuni waɗanda suke aiki suka jingine aikin su, musamman waɗanda aka turawa jagoranci na ƙananan hukumomi na riko a baya. A ƙaramar hukumar Nasarawa dai an jiyo shugaban jami'ar NPP Honorable Yahuza Ado Yan Kaba na wasu jawabai yayin ƙaddamar da takarar Honorable Musa Nuhu Yan Kaba, guda cikin zawarawa da ke neman kujerar a yankin ƙaramar hukumar.
Alai Musa Nuhu ya fito daga mazaɓar Kawaji, ya fito neman wannan takara, kuma Alai Musa Nuhu ni a sani na a matsayinsa na ɗa ƙane, ni na san mutum ne mai biyayya mai kuma mutunci. Wannan ta sa fitowarsa mutanen mazaɓar Kawaji hankalinsu ya kwanta, domin suna ganin Alhaji Musa Nuhu ya zama to ma an zo ƙarshe kurin kus. Mai girma ɗan takara, akwai ƙalubale da yawa. Idan ka ɗauko Aura Goje ita ce ƙarshe in ka yi arewa, in ka ɗauko Hotoron Kudu ita ce ƙarshe idan ka yi kudu. Mazaɓu ne manya-manya wanda ya kamata a raba su uku uku a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, wanda ayyuka suke ciki jingim. To amma abin da ya sa ban hankali na bai shiga tashi ba, lungu da sako a wannan mazaɓu 11 ba inda Musa Nuhu bai sa ƙafarsa ba. In an zama to a riƙe jama'a ƙaramar hukumar Nasarawa hannu biyu, kada ka ce wani bai yi ka ba, ko wani baya son ka, ko wani kaza kaza. A haɗu ka zama uba domin a riƙe al'umma baki ɗaya. Kuma dukkanin waɗanda suka fito takarar nan sama da ku 30, to ina yi muku fatan alheri da fatan Allah Ubangiji zaunar da ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Honorable Yahuza Ado Yan Kaba kenan, shugaban jiran NPP a ƙaramar hukumar Nasarawa. Yanki ne da ake da yawan mabukata kamar yadda ake gani a sauran yankuna, wanda Salisu Dan Bacirawa Kawaji na jami'ar APC ke cewa ya kamata a nuna halacci wajen sanya Honorable Dahiru Aro Dakata a gaba domin dai ɗarewa waccan kujera.
Lokaci yayi da 'yan Kwankwasiya wani zai ji daɗi, wani kuma zai samu akasin haka. Amma ina ba wa Madugu shawara, 'yan takara na ƙaramar hukumar Nasara na Kwankwasiya.
Gabanin ba da shawarar, me kake nufi da kake cewa wani zai ji daɗi, wani zai ji akasi?
Ai ka jira ka ga abin da zai faru. Ina ba Madugu shawara, a ƙaramar hukumar Nasarawa ka ɗauki ɗan takara ɗan Kwankwasiya ko ɗan gargaji Kwankwasiya, tsatsan Kwankwasiya, ko ba komai ba zai juya ma baya ba.
Kenan kuke?
Ni yanzu a shawarata, idan ka ɗauki Ɗahir Aro Dakata, ina tabbatar ma zai kai bantansa. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wannan fa ya nuna kamar jam'iyyar ka ta APC watakila kana so ka ce ba za ma ku kai ga labari ba.
Alhaji, maganar APC za mu shiga zaɓe, kuma idan mun shiga zaɓe kai ka san cewar babu ɗan takarar da Madugu zai ɗauko ba mu buga shi da ƙasa ba. Amma da ƙaramar hukumar Nasarawa mun san Aro, Aro ya san mu, kuma ina tabbatar ma akwai Alaka ta mutuntaka wanda idan an ci Aro ne a Nasarawa ma iya ɗauke kai Aro ya kai labari ko ba komai.
Kuma kwa iya yi wa jam'iyyar ku antifati.
Muna gaya ma yau in an ce Aro aka ba takarar Nasara ta ciyaman ma iya ɗauke kai ko ba komai za a ciyar da Ana gaya ma za a ciyar da Dakata gaba, za a ciyar da Kawaji gaba.
da takarar.
Karamar kuma Nasarawa za ta ga aikin da tun daga Lamin ba ƙara samun ciyaman ya taimaki karamar kuma Nasarawa ba sai zuwan Aro. Domin kaga Aro ɗin nan yana PA na Lamin, ina SA media na Lamin, domin Aro a lokacin cewa ake masa PA ba gara ba zago.
Kalaman na Salisu Dan Bacirawa ya gangaro da mu karamar hukumar birni da za mu ɗauki kalaman Awala Abdullahi mai walda da ke tallata gwaninsa Honorable Garzali Musa Obasanjo, matashi da ya bayyana cikin jerin matasa da ke da buƙatar waccan kujera a jami'ar NNPP mai kayan daɗi.
Da farko ina mai bawa al'ummar ƙaramar hukumar birni haƙuri bisa gani da suka yi wani daga cikin 'yan takarkaru ya fito da mota-mota kamar za a tashi gari. Wannan abin takaici ne, wannan ya nuna lallai bai dace da wannan kujera ba. Wannan kujera ba wanda ya dace da ita sai jarumi, jagora, mutumin arziki, ɗan asali, ɗan ƙwarai, mai kima, wanda ya san darajar kujeran nan, wanda zai kare kujeran nan, zai auren zawarawa, zai taimaka wa matasa, zai fitar da a'i daga rogo. Wannan abun shine ya kamata al'ummar birni mu ba su haƙuri na wannan yawo da suka gani. Ɗaya daga cikin 'yan takarkaru yana yi mota mota ana busa ƙaho, wanda abin da jagoran mu Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso ya kyama kenan. Amma a ce abin takaici kana cewa kai za ka yi jagoranci, kai da gashi ka kasa riƙe kujerar da aka baka, ka tafi hange ga Garzalin nan bai taɓa rawa ba, bai taɓa kokwanto a Kwankwasiya ba, shi jarumi ne, yana yi da lokacinsa da kuɗinsa da dukkanin abin da Allah ya hore mai tun daga 1999 yake, in ban da SA babu wani kujera da amma ya haƙura yake bin jagora Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida.
To Mawal Abdullahi na wannan talla ne gabar da shi ma Abdul Jalil dan mama komanda ke cewa sanya Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗa a gaba shine mafita a yankin karamar kuma ta birni.
Muna godewa Allah subhanahu wataala, sannan muna sake godiya ga dukkan mutane magoya baya da suke ta bada gudunmawa akan wannan sabga ta Honorable Jamilu Salisu Sharfaɗi. Duba da ni kullum abin da nake ta faɗa nake ta sake nanatawa shine wannan bawan Allah mu yan Kwankwasiya har kullum ba mu da wani buri da ya wuce cewar mu ga an taimaki jama'a wanda suka yi wahalar nan suke ta wahala da daɗi ba daɗi da gwamnati suka haƙura suka zauna a wannan jam'iyya. To muna da yawa a garin nan, abu ne ba za a ce gwamna ne kaɗai zai iya yin wannan abu ba, to da ya za a samu sauƙin lamarin baya wuce dama a wa'annan ƙananan hukumomin. Shi yasa kullum muke kira da mai girma gwamna a matsayin mu na wannan idaniya taka da dama asalin ta ka sani mu muka faɗa muna ganin abin da yake na daidai mu faɗa, abin da ba na daidai ba mai kira gare shi. Shi yasa kullum muke kira. Yanzu misali idan aka bar Moja a Gwale, aka kawo Jamilu a municipal, aka bar Ogan Boye a Nasarawa, ai ko yanzu ta yi balance. Na tabbatar gwamna zai samu sauƙin abubuwa da yawa, especially na wa'annan yara matasa da muke da su ba adadi a garin nan, za a samu a faɗaɗa abin a taimaki jama'a.
Jagoran Kwankwasiyar aka ce ya bayar da dama ga kwamitin dattawa na su je su tantance mutane guda uku. Anya kana ganin gwaninka zai kai labari?
Eh, da ikon Allah in dai wa'anda aka faɗa ne za su tantance wannan lamarin. Ni abin da ya sa ni bana damuwa ko kuma bana shakkar duk wani tantancewa da za a yi. Jamilu ɗan jam'iyya ne, ɗan Kwankwasiya ne halastacce, bai taɓa rawa ta awa ɗaya a wannan jam'iyya tamu da muke ciki ba. Kuma duk wanda ka sani in dai ɗan Kwankwasiya ne shi ya kai shekara 20 a wannan tafiya, ya san Jamilu, ya san waye Jamilu, ya san mutum ne na gari.
Matashi Abdul Jalil dan mama kwamanda kenan daga yankin karamar hukumar birni. Gabaci da shi ma mai neman takarar kujerar shugabancin yankin Honorable Bashir Sanata ke wasu jawabai lokacin da ya kai ziyara ofishin jam'iyya kamar da yadda aka saba.
Kwankwasiya, amana, amana, amana. Bayani na bai wuce godiya ba, domin na ga yadda 'yan mazaɓata ta Sharaɗa da sauran al'ummar ƙaramar hukumar birni da kewaye suka yi mana solidarity a wannan rana, wanda mun je ɗaurin aure, mun je gaisuwar mutuwa, amma babu abin da za mu ce da al'ummar municipal sai san barka. An daɗe ana ba mu haɗin kai da goyon baya, ba don muna da kuɗi ba, ba don muna ba da kuɗi ba. Wannan shi yake nuna cewar har yanzu a cikin al'ummar mu akwai masu fahimtar cewar ko baka da kuɗi in kana da relevance za a baka wani contribution don a ƙarfafe ka.
Kamar yadda tsarin Kwankwasiya yake, shine tsarin da ake ɗaukar ɗan takara a ɗauki nauyinsa, a yi mai hidima har a kai shi gagaci. Shine yasa shi kuma in ya kai gagaci a Kwankwasiya yake hidimta wa jama'a, saboda ya san al'umma su ne gatansa, su suka yi shi. Muna godiya da jama'a, yasa muka ga kafin mu je ko ina sai mun fara da mazaɓa, mun gaisa da su, wanda ga shugabannin jam'iyya na mazaɓa, ga kansilan mu nan na mazaɓar mu, ga sauran jama'ar mu nan abin alfaharin mu. Muka ce za mu zo nan domin mu gaisa, mu nemi tabarruki, sannan kuma mu za ku da mu ci gaba da yin gwagwarmaya, wanda in Allah yadda ba za mu tsaya ba sai mun kai ga gaci. Shugabancin mazaɓar Sharaɗa kanmu a haɗe yake, kuma uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ga takaddanmu ta kaɗan daga cikin manufofinmu za mu ba wa shugabannin jam'iyya, kuma in Allah yadda akwai abubuwan ma da ba sa cikin nan, su ma za a gansa aikace. Ke Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ba mu nasara, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba mu nasara.
Honorable Bashir Sanata kenan, matashi da ke neman takarar kujerar shugabanci a yankin karamar kuma birni, dukkaninsu a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Irin wannan ce ke ci gaba da maimaituwa a karamar hukumar Kumbotso, da matashi Musa Rafin Kuka, mai shugabancin midiya na gidan ɗan takarar Honorable Nafi'u Garba Aliyu, ke cewa in dai za a yi batun cancanta, to fa gwaninsa a nasahun gaba.
Duk faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso babu ɗan takarar da ya cancanci a marawa baya kamar Kaftin Nafe. Nafi'u Garba Aliyu Kaftin Nafe shi kaɗai ne yake renovation na makarantu wanda bai taɓa riƙe mukami ko guda ɗaya ba, amma ya yi ayyukan da masu mukamin ma ba su yi ba. Shine gyaran makarantu, shine gyaran transformer, shine biyan kuɗin magani. Akwai ayyukan da ya ce ma kanmu suke mu faɗa wa kowa, amma me ƙaunan mu da ya zo ya shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso yasa dole muke faɗa wa jama'a, amma ba dan yana so ba. Kuma kaftin shi yake da blueprint a rubuce wanda yana da manufa tana nan a rubuce, wanda zai nuna jama'a cewa ga abin da zai musu in yayi nasara. Kaftin ya fita daban a cikin 'yan takarar nan. Kaftin shine yake da zaune da kowa lafiya, baya rigima da kowa, kuma bai taɓa rigima da kowa, kuma sannan bai taɓa yin rawa a wani tsarin na Kwankwasiya ba. Dan haka muke fatan jama'ar Kumbotso su fito su mara kaftin baya ya zama shugaban karamar kuma Kumbotso a jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya.
Kalaman na Musa Rafin Kuka za a iya cewa sun sha bamban da na Hajiya Hannatu No Shekin da ke wani kira wajen sanya Honorable Inuwa Mukhtar Keke a gaba, tunda batu ake na matasa masu jini a jika.
Ina kira ga jagororinmu na jam'iyyar NNPP, ina kira da kwamitin da aka naɗa su tantance 'yan takakaru. Magana ta gaskiya, mu a ƙaramar hukumar Kumbotso babu wanda muke so shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso sai Inuwa Muktar Keke. Shi ya kamata ya zama shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, saboda lokaci ne da ya kamata ɗan tsatsan ƙaramar hukumar Kumbotso ya zamanto shine shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma mutumin nan ya sadakar da rayuwarsa tun 2019, kullum ina INEC har kawo yanzu ya tabbatar da cewa 'yan jam'iyyar NPP rajistan katin zaɓe. Ko mutumin nan ya gwada gudunmuwa, ya sa an yi addu'o'i saboda mai girma gwamna ya samu nasara a kotu. Kuma kullum aikin Kwankwasiya yake, ina za ka aikin Kwankwasiya, daga ina aikin Kwankwasiya. Kuma shine wanda idan aka ba shi shugabancin karamar hukumar nan ba za a samu matsala ba, saboda zai haɗa kan 'yan jam'iyya. Kuma sannan duk qualities ɗin da ake nema na shugaba ina da shi. Kaga mutum ne mai nagarta, mutum ne wanda ya cancanta, mutum ne da ya san mutuncin mutane, mutum ne da iya mu'amala, mutum ne da yake taimakon mata, mutum ne da yake taimakon marayu, mutum ne wanda yake taimakon matasa, kuma ya iya tafiya da ayyukansa, kuma mutum ne wanda baya fushi. Kuma irin wannan ake so a samu shugaba da shi. Kuma shi ne mutumin da idan aka ba shugaban karamar hukumar Kumbotso ba za a samu matsala ba. Kuma a wannan gaban nake so in sanar da al'ummar karamar hukumar Kumbotso, to Inuwa Keke ya sai fom na takarar shugabancin karamar hukuma.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan a jami'ar NPP. Yankin karamar hukumar Tarauni dai ba a bar shi a baya ba wajen nuna tasu sha'awar ta wannan takara, musamman da muka jiyo tsohon kantoma Honorable Abdullahi Mai Kano na zayyana wasu ayyuka lokacin wani taro da al'ummar yankin ƙarƙashin jagorancin Kabiru Sani Dan Baresi suka shirya.
Yau ce ranar da muka zo jam'iyya mu ba ta takarda na cewar muna neman goyon bayan ta cewar za mu tsaya takarar wannan karamar hukuma a wannan zaɓe. Shugabannin jam'iyya, muna wannan waje ne don mu gabatar da wannan takarda, mu faɗa muku manufofinmu da muke so mu cimma a wannan karamar. Kowa ya sani a wannan karamar hukuma tamu, wannan kakar zaɓe ta shekara 2023, ni ne mata darakta janar na kamfe. Babu wanda ya yi gwagwarmaya a wannan tafiyar ban san shi ba. A wata 5 da kwanaki da Allah ya bamu dama muka riƙe a matsayin shugabanci na riko, kowa ya shaida mun yi abubuwa na alkhairi daidai gwargwado. Kuma duk wannan abubuwan da aka yi, 'yan jam'iyyar ne suka yi. Kuma wannan shine Burinmu shine manufanmu cewar za mu kariyin kowane ɗan jam'iyya along. Duk ɗan jam'iyya zai ji ana yi da shi, zai ji cewar lalle ana da gwamnati, lalle na amfana da wannan gwamnati. Abin yi an gani. Abubuwan da muka sa a gaba abubuwa ne da za mu ɗora, kuma abubuwa ne wanda a nan zaman mu na nan ba zai bari mu gama iya faɗan su ba gaba ɗaya. Amma one of the key and cardinal principles na wannan gwamnatin, kowa ya sani, shine ilimi. Mun ɗora, muna so mu ba da gudunmawa inda za mu farfado da harkar ilimi a wannan ƙaramar hukuma tamu, tabbatar 'ya'yan talakawa sun je makarantu na gwamnati kuma sun samu ilimin da ake so. Za mu farfado da harkar lafiya a wannan karamar hukuma tamu. A harkar ilimi yanzu haka muna nan muna proposal, za mu yi ajujuwa kowace mazaɓa, mazaɓu 10. Duk kansiloli sun sani, sun ba da makarantun ma da za a yi. Akwai asibitocinmu na shaka tafi na wannan karamar hukuma tamu wanda su ma yanzu haka muna nan abubuwa sun yi nisa. Kan addini nan ma ba mu a baya ba, su salawatu a mazaɓu muka je kowace mazaɓa muka ɗauka muka gyara.
Honorable Abdullahi Mai Kano kenan, mai neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma gaba ce da shi ma matashi Jamilu Koguna ke godiya ga nasu gwanin Honorable Samir Sunusi Koguna, bazauri kenan da ke neman kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Makoda.
Ina miƙa saƙon godiya ga mai girma ciyaman ɗin gobe da yarda Allah, Honorable Samir Sunusi Koguna, bisa amsa kiraye-kirayen al'ummar ƙaramar hukumar Makoda na ya fito takara na ciyaman na ƙaramar hukumar Makoda. Ina ƙara godiya ga shugabannin jam'iyyar NNPP na Makoda Local Government bisa amsar wannan ɗan takara da suka yi hannu biyu. Ina ƙara godiya ga dandazon matasan ƙaramar hukumar Makoda, maza da mata, yara da manya, domin fitar ɗango da suka yi ranar da aka ƙaddamar da takarar Honorable Samir Sunusi Koguna. Ina ƙara shaida maka cewa a ƙaramar hukumar Makoda kowa ya san zuwan Honorable Samir Sunusi Koguna alkhairi ne, duba da irin ƙudure-ƙuduren ayyuka na alkhairi da yake so ya kawo wannan ƙaramar hukuma tamu. Na farko, kaga akwai Chairman College da za a ƙaramar hukumar Makoda. Za a ba da magani kyauta ga mata masu juna biyu da yara ƙanana. Za a ba da tallafin noma ga dukkan manomanmu da suke a ƙaramar hukumar Makoda. Za a ba da jari ga matasanmu da mata na gida domin kowa ya dogara da kansa. Wannan su ne kaɗan daga cikin irin ƙudure-ƙuduren ayyukan alkhairi da yake so ya kawo ƙaramar hukumar Makoda. Mu a ƙaramar hukumar Makoda muna da 'yan takara na jekanayika, amma a ƙaramar hukumar Makoda Honorable Samir Sunusi Koguna ba shi da na biyu, domin shine mutum na farko wanda bai ci amanar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, bai ci amanar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, domin kuwa duba da lokacin da aka yi zaɓe shine mutum na farko wanda ya cinye akwatunan saranka.
To amma Jamilu Koguna na wannan bayani ne ya gaba da aka jiyo hadimin gwamnan Kano Honorable Balarabe Ozil Bunkure na wata nasiha ga mabukata kujerar shugabancin ƙananan hukumomi a wannan karo da suka bayyana kwai da kwarkwata.
Nasiya ga 'yan takarkari, ga magoya baya da a yi haƙuri, a tsaya cak, abu a hankula, abin zai zo cikin sauƙi. Musamman wannan karan da na ga mai shugaban majalisar jihar Kano, wato Rahama Jibrin Falgore, ya shiga gidan jagora cikin da'a, cikin biyayya, wannan na tabbatar cewa wannan shigar ta zama alkhairin jihar Kano gaba ɗaya, domin duk wani ɗan takara zai samu nutsuwa, zai samu kuma kwanciyar hankali, domin ya san za a yi adalci kuma za a yi cancanta. Wanda a cikin ɗan takarar gaba ɗaya ba da bai cancanta ba, amma na san Rahama Jibrin Falgore shiga sugun nan ya ba da gudunmawa 100% wanda ta kawo ci gaban 'yan takarkari gaba ɗayansu da kuma kawo musu takara cikin sauƙi. Da kaga shugaban majalisa, ka zama shugaba a cikin majalisa, kuma ka zama mutum ɗan gwagwarmaya wanda kisan da ci gaban al'ummar jihar Kano. Ba ka a gurin gine-ginen jihar Kano kana gaba gaba gurin Salihu mai girma gwamna, fly over ko ATT ko 5 km, wannan ana sara maka. Yau gashi a cikin jagoranci akan harkar jagorori na mazaɓu wajen 484, Allah ya sa nan ma ka ci ka kawo shawarwari na ci gaban jihar Kano. Da haka ina faɗa musamman karamar kuma ta Bunkure, ku bi siyasar nan a hankula, ku bi tsarin nan a hankula, kada wani idan gabta da hatsaniya ko shi sai layin ko kuma sai jagoran ya ce ko kuma sai mai gidansu ya ce. Ba haka ba ne, abu ne na gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ba tsari ne na jam'iyyar baya ba wanda aka dinga kiki juna cikin gida. Da haka ina cewa karamar hukumar Bunkure ta tsaya ta nutsu, kada wani izaki, kada wani idage, kada wani ici sai ya kafa ya tsare sai in ba layinsa ba. Ba haka ba ne, za a yi abu cikin da'a, cikin jagoranci, kuma Allah da wanda za a kawo muku shi kuke so kuma shi kuke muradi.
Honorable Balarabe Ozil Bunkure kenan, hadimi ga gwamnan Kano a ɓangaren majalisa. Yanzu ko za mu leƙa ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura, mu dubi garin Malam, inda muka jiyo shugabanta Dan Maji Suya Gora na cewa sukan kalli yana ci gaba da biyan kuɗin sabulu a batun wakilcin majalisar tarayya.
Na farko muna gode wa Allah, muna gode wa Honorable Yusuf Umar da Tukura, dan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, da Honorable Suleiman Mukutar dan Malam Jikan Malam, da Honorable Zakariya mai wakiltar Garin Malam da Kura, bisa da suke ƙoƙarin su ga Sun taimaki al'umma, muna gode musu, muna gode mai girma jagora yadda ya ɗauko mana wa'annan dama matasa ne wanda suke so su taimaki al'umma. Yau idan ka ɗauko mutanen da aka zo aka taimaka a yankin Kura Madobi Garin Malam, wannan Rabu Yusuf Umar Tukura, duk wannan yankin babu wani mai ciwon ido, duk mai matsala ta ido, yau Yusuf Umar Tukura ya ce duk wanda yake da matsala ya zo asibiti, an je an duba mutane mai ciwon ido, an gyara, an bashi magunguna, wanda za a yi wa aiki an yi musu aiki. Ina mai tabbatar ma at least akwai mutane wanda yake 44 local government, akwai 'yan Karaye, akwai 'yan Kiru, akwai 'yan Gwale, akwai 'yan Kumbotso. Ina mai tabbatar ma yau sun je wannan asibiti, sun je na Garin Malam, wasu sun je na Kura, wasu sun je na Madobi, an yi musu aiki ƙarƙashin jagorancin wannan Rabu Yusuf Umar Tukura. Shi ɗauki nauyi, mutane suna ma fatan alkhairi, mutane suna addu'o'i a gare ka.
A ce matsalar kawai ido ce a yankin ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam.
Yau ina mai tabbatar ma lafazi abubuwa ne a buɗe. Wannan bawan Allah tunda ake dan majalisar tarayya a jihar Kano, ban taɓa gane mutumin da ya ce yau ga mutane sama da mutum 3,000 a zuwa musu aikin ido ba. Yau she Yusuf Umar Tukura.
Aikin ido ne matsalar su.
Aikin ido, ina mai tabbatar ma a kowanne yake ya fi shekara 5 baya gani. Wallahi talla ina mai tabbatar ma ka je ka binkita ka gani, sai da zuwan Yusuf Umar Tukura izo ice kowa da kowa ije mai aiki kyauta, aka je aka yi mai aiki, aka ba wasu gilas. Ina mai tabbatar ma muna gode ma al'umma Kura Madobi Garin Malam da al'umma jihar Kano suna gode ma Honorable Yusuf Umar Tukura.
Ba wai kaɗan muji Suya Gora da ke shugabantar ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Garin Malam da Madobi ba, shi ma dai majin wannan ƙungiya Zirkan Laini Sani Adam cewa yake son barka dangane da wakilcin nasu a Kano ta Tsakiya.
A madadin 'yan ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi kafatanin su, dole sai mun yaba Yusuf Umar da Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya sa a gama wannan mulkin lafiya. Bara mu gangara wajen Sanata Hanga, shi kan Sanata Hanga da iso tsaya kai da fata za a biya tsofaffin kansuloli haƙƙin su, to shi ma muna yi mishi godiya. Sanata Hanga, ka ci gaba da aiki, in Allah ya da wayannan abubuwan duk sai sun zama mana alkhairi a yankin namu. Mu gwamna ya ce mu shiga lungu da sako mu zakulo wayanda suke yin abin arziki. Wannan dan majalisa tamu wato Zakariya Alasan, shi kan yana iya bakin ƙoƙarin sa a ci gaba da taimakawa 'yan jam'iyya. Kantoman ƙaramin hukumar Kura, a ci gaba da aikin arziki. Wannan abubuwan da ake wa mutanen Kura suna godiya. Ya Haya Musa Kwankwaso, wannan ɗan takara, in Allah ya da wannan ɗan takara sai ya zama alkhairi, kuma wannan takarar da gaske yake, ya aji aikinsa, ina yi ci gaba da hidimta wannan jam'iyya ta mu. Karamar hukumar Madobi sabuwa, Ya Haya Musa, yanzu a Madobi aka ce an haɗu da Suleiman dan Malam ga kuma Ya Haya Musa, ai Madobi shikenan an gama komai. Mai girma gwamna, muna son wannan ga wannan ɗan majalisar jihar na ƙaramar hukumar Bunkure. Yanzu Bunkure gari ne na manoma kamar inda Garin Malam take. Mutumin nan mutumin Allah ne, ina yin ƙoƙari. Wayannan yan jam'iyyar shi daman can tun farko da kuɗinsa na kasuwanci yake taimakon mutanen yankin nan namu da gaba ɗaya. Shi ma ya shigo cikin yankin nan na Kura Madobi Garin Malam da Bunkure, duk harkar noman nan babu wani abu da ake.
Zirkan Laini Sani Adam kenan majin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam. A baya bayanan dai a siyasar Kano an gano yadda aka fara jin zare tsakanin wasu ahalin jam'iyyar APC da kuma mabiya jam'iyyar NNPP dangane da batun ɗauki daɗe da Sanata Barau Jibrin ke yi magoya bayan jam'iyyar masu sanya jattagiya. To amma kallo irin na dattijo Sani Garka ɗan Batta cewa yake dukkaninsu tsatso ne na madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
In yaba wa mutane guda biyu, kuma dukkan su ‘ya'yan Kwankwaso ne, domin me? Na ɗaya, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai ‘yan dangwale Abba, audigar rimi fasu kowa ya samu Abba, ja'in.
Baba.
Tun da ake gwamna a Kano, ba a taɓa zaɓen gwamna mai aiki irin na Abba Kabiru Yusuf ba. Sai na biyu, mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, Honorable Barau Jibrin Kabo.
Baba, mai ya haɗa Kwankwaso da Sanata Barau kuma?
Kuma tun da ake sanata a Kano ba a taɓa sanata irin Honorable Barau Jibrin Kabo ba. Kuma abin da ya sa na faɗa haka, 2011 mai girma Dafta Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Barau ya fito yana neman sanata, Ti Gwarzo yana neman sanata, aka yi katikakaka. Muna Lagos an yi firamare election na shugaban ƙasa, Kwankwaso ya kirawo mu ya ce a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Ganduje da sakataren gwamnati da kuma Murtala Sule Garo, ya ce a yi maza a je a zaɓi sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, amma hinayi Barau Jibrin. Kaga kuwa dole in ce Barau ɗan gidan Kwankwaso ne, Abba ɗan gidan Kwankwaso ne.
Ba wai ga Sani Garka dan Batta ba Musan Musawa, shi ma dai wani rabin Rabi Abdullahi dan Shayi cewa yake kamata ya a jingine batun hamayyar siyasa a gefe guda a zuwa tafi tare domin mara baya ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Idan har 'ya'yan jam'iyyar APC abinda suke faɗa a bakinsu da gaske suke, Kano ce a gabansu kuma al'ummar Kanan ne a gabanku, to ya zama wajibi ku fito mu haɗu da mu da ku, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don yaba wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba gida gidan Kanawa, a ci gaba da gode masa bisa ayyukan alkhairan da yake a gwamnatinsa. Ni dama abinda na daɗe ina faɗa wa al'umma shine ina yi musu alkawari daga bakina cewar muddin sun yadda sun gamsu an sahalewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, to cikin yaddar Allah zai saka alkhairi da alkhairi. Kuma na yi zance da mai girma ɗan takarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kafin ya zama gwamna, na ce ina taiwa al'ummar Kano alkawari daga bakina, ya ce min ɗan shayi, cikin yaddar Allah ba zan baka kunya ba, da duk wanda suke tallar manufar mu ta alkhairi ba za mu ba su kunya ba. Mai girma gwamna, ni daga ɓangare na ka fitar da ni kunya, kuma ka fitar da al'ummar jihar Kano kunya, kuma ka fitar da dukkanin wani ɗan siyasa mai son ci gaban al'ummar Kano kunya. Kuma ko babu komai dole mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya bisa al'ummar karamar hukumar Gwale da suka yadda suka gamsu cewar idan Allah ya ba Honorable Abba Dallami Alasan dama ya zama zababben shugaban karamar hukuma, shine zai taimake su. To yau mai girma Honorable Abba Dallami Alasan ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Gwale kuma ya yadda ya gamsu idan Allah ya bashi zababben shugaban karamar hukumar nan, al'ummar karamar hukumar Gwalen zai kalla wa aiki wa hidima. Dama tun a baya ma bai zama ciyaman ba, irin abubuwan alkhairan da yake da ƴar karamar kujerarsa da Allah ya bashi, ga yanda yake ta faɗi tashi Honorable Abba Dallami Alasan wajen faranta wa al'ummar karamar hukumar Gwale da sauran 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Zan yi amfani da wannan dama mu yi wa dukkanin wanda suke da alhaki wajen fitar da ɗan takara a wannan karamar hukuma, cikin yardar Allah idan kun sa Honorable Abba Dallami a gaba ba zai ba ku kunya ba.
Honorable Rabi Abdullahi ɗan shayi, matashi da ke hidimtawa tsarin jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi a nan Kano. Wanda kuma da kalamansa ne muke kammala shirin hangen dala na wannan lokaci. A madadin abokanan aiki, musamman Ahmad Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji. Abba Yakubu Dogarai ya yi kai komo domin ganin shirin ya zo gare ku. Dukkanin ƙarƙashin jagorancin Muzammil Ibrahim ya kasai. Sai ni Gazali Yakubu da na gabatar nake cewa a huta lafiya.